لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu kallonmu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muka masa taken tarkashin harshe. Idan ba a manta ba, wannan shiri ne da yake bayani akan illolin harshe. Harshe dai, kamar yadda muka gabatar, wato wata gaba ce ko ni'ima ce da Allah madaukakin sarki ya yi mana, ta yadda idan mutum ya kyautata amfani da wannan harshe zai iya samun aljanna da shi. In kuma aka samu akasin haka, zai iya kai shi ga wuta. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya mana wasiya da cewa mu kiyaye harshen mu, idan za mu yi magana mu faɗi magana mai kyau, kamar yadda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take mai kyau. Idan kuka yi haka, Allah ya yi alkawarin cewa idan mutum ya ji tsoron Allah ya faɗi magana wacce take mai kyau, Allah yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda yawa Allah da manzonsa biyayya, to hakika Allah madaukakin sarki zai bashi rabo, rabo wanda yake mai girma. Allah ya sanya mu a cikin su. Shi yasa ake so dan adam, idan mutum zai yi magana, ya san ya sa wa harshensa ma'auni, mizani da zai auna menene zai faɗa. Shin wannan abun da zai faɗa abu ne da zai bashi aljanna, ko kuma zai iya zamantowa sababi ne na zuwa gidan wuta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alheri ko ya shiru. Magana idan zaka faɗe ta, ka auna ta a mizani. Shin wannan maganar, shin magana ce da Allah maɗaukakin sarki ya yadda da ita? Shin in na faɗe ta zan samu lada, ko kuma in na faɗe ta za a rubuta mini zunubai? Saboda duk abun da ɗan adam zai faɗa, mala'iku suna nan suna rubutawa, kamar yadda Allah yake cewa: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Suna nan suna rubuta duk abun da ɗan adam zai faɗa. Allah ya kyautata harsunan mu, ya sa duk abun da za mu faɗa ya zamanto abu ne da zai sa Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mana lada, ya ba mu sakamako da shi ranar tashin alkiyama, ya sa kuma abu ne da zai sa sababi ne na shigan mu gidan aljanna. Amin. A darasin baya muna a tarkashe na uku, ko in ce tarkashe na biyu kai. Muna cikin tarkashe na biyu wanda shine ƙarya. Ƙarya mun gabatar da menene ƙarya, mun shiga cikin abun da ya shafi kashe-kashen ƙarya. Mun ce ƙarya akwai ƙarya mai kyau, akwai ƙarya mara kyau. Sai muka fara da bayani akan ƙarya mara kyau, wanda dama shine idan aka yi itlaƙin ƙarya kusan shi ake nufi. Shi ƙarya mara kyau shi ma ya rabu gida-gida. Mun gama da kashi na farko, muna cikin kashi na biyu. Kashi na farko muka ce shine yi wa Allah maɗaukakin sarki ƙarya. Mutum ya zauna ya shirya ƙarya ya jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bayanin akan haka ya gabata. Mun fara akan kashi na biyu wanda shine yin ƙarya a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin bayani a kanta, akan wannan nau'i kai, sai lokaci ya yi muka dakata a nan. Yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ko kuma shi nau'i na biyu, wato ƙarya da mutum zai yi ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma haramun ne, saboda akwai wato sakamako mai tsanani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ga duk wanda zai yi ƙarya ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan. To wannan akwai uquba, akwai azaba mai tsanani da za ta same shi. Wannan akwai hadisai da suka zo, hadisai masu yawa waɗanda sun kai wato haddi na tawatur, wanda aka rawaito akan nuna girman laifin yin ƙarya a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kaɗan daga cikin hadisai da suke magana akan haka.
Daga Abu Huraira ta Allah yadda da shi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi ƙarya, ya jingina mini ƙarya, yayi ƙarya ya jingina ta zuwa gare ni, yayi mini ƙarya da gangan, to ya tanadi mazauninsa a cikin gidan wuta. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Hadisi na biyu daga Mughira radiyallahu anhu yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa inna kadhiban alayya, lallai yin ƙarya a jingina ta zuwa gare ni, wato ita ba kamar ka yi ƙarya ka jingina ta zuwa ga wani ba ne. Laisa ka kadhibin ala ahadin, ba kamar ka yi ƙarya ka jingina ta zuwa ga wani ba ne. Yin ƙarya a jingina ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar a yi ƙarya a jingina ta zuwa ga wani daga cikin 'yan adam ba. Sai ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya yi ƙarya ya jingina ta zuwa gare ni da gangan, to ya tanadi falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi wurin zamansa a gidan wuta. Hadisi na uku, hadisin Salama bin Aqwa radiyallahu anhu ya rawaito cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi abun da ba ni na faɗa ba, ya ce ni na faɗi abu kaza alhali ni ban faɗa ba, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi wurin zamansa a gidan wuta. Wannan hadisi Imamul Bukhari ne ya rawaito shi. Hadisi na ƙarshe da zan ambata, tunda hadisan suna da yawa, hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu yana cewa ya ji manzo Allah, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasammau bismi, wato ku sanya, kuna iya sa suna irin suna nawa, ba laifi a sanya wa mutum suna Muhammadu. Wala taktanu bi kunyati, amma kada ku sa alkunyata, kada ku sa bayan kun sa suna Muhammad kuma ku sa wa ‘ya'yanku suna, ko kuma ku sanya wa kanku suna alkunya a riƙa ce muku Abul Qasim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Yace wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani, duk wanda ya ganni a bacci a mafarki to haƙiƙa ya ganni. Fa inna shaytana la yatamathalu fi surati, domin shaiɗan baya surantuwa da surata, baya zuwa a cikin siffata. Yace wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta gare ni, to ya tanadi wurin zamansa a cikin wuta. Wannan ma Imamul Bukhari ne ya rawaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ya halatta mutum ya sunansa a sanya masa Muhammad, amma baya halatta a sanya wa mutum suna a masa alkunya, a sa masa alkunya da Abul Qasim. Kuma manzo Allah ya bayyana cewa duk wanda ya gan shi a mafarki da irin siffofinsa da suka zo a cikin hadisai da suka yi bayani akan shama'il Nabi sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gani. Kada mutum ya zo ya yi mafarki ya ƙirƙiri ƙarya ya ce ai ya ga manzo Allah, a tambaye shi ya ka gan shi, ya faɗi waɗansu siffofi saɓanin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka rawaito, to wannan za mu ce masa ai babban makareci ne. Amma idan ya yi mafarki ya ga mutum mai siffa irin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sani wayanda suka zo a cikin hadisai ingantattu, to wannan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shaidan baya zuwa da siffar, baya irin shiga irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma a ƙarshen hadisin manzo Allah ya nuna mana sakamakon duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sheikh Saleh Ibn Uthaymin rahimahullah, Allah ya masa rahama, yana cewa wa aktharun nasi kadhiban ala rasulillah, wato mafi yawan ƙarya daga cikin mutane wayanda suka fi yin ƙarya su jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, humur rafida ash-shi'a, Su ne Rafidawa, wato Shi'a. 'Yan Shi'a su suka fi kowa ƙirƙiran hadisi su jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su faɗi abu su ce, su ƙirƙiro abu su ce, ko kuma su ƙirƙiri magana su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, alhali kuma ƙarya suke yi. Sun fi kowa daga cikin wato mutane, in ji Sheikh Saleh ibn Uthaymin, ya ce fa innahu la yujad fi tawa'ifi ahli bid'a. Ya ce domin babu wata ƙungiya daga cikin wato ƙungiyoyi na 'yan bidi'a aktharu minhum kadhiban ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa'inda suka fi yin ƙarya su jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama nassa ala hadha ulama'u mustalahil hadis, kaman yadda malaman wato mustalahul hadis suka nassanta suka faɗi haka. Malaman mustalahul hadis sun bayyana cewa babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin 'yan bidi'a da suka fi yin ƙarya su jingina ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da 'yan Shi'a. Yace lamma takallamu ala ahadithil mawdu'a, yayin da su malaman mustalah suka yi magana akan hadisai da aka ƙirƙiro su aka jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai na ƙarya. Qalu, suka ce inna akthar man yukzib ala rasulillah, ya ce wato suka ce lallai mafi wato yawan ƙarya su jingina ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne humur rafida a Shi'a, su ne 'yan Shi'a Rafilawa. Wa hadha shay'un mushahidun wa ma'rufun liman tatabba'a kutubahum. Yace wannan abu sananne ne, kuma wato abu ne da ake gani sananne ga duk wanda ya bibiyi littattafan 'yan Shi'a. Duk wanda yake karanta littattafan 'yan Shi'a zai ga yadda suke kirkiro ƙarya, za ga hadisan ƙarya da suka kirkiro suke jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A saboda haka mu ji tsoro, mu kiyaye yin ƙarya mu jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin wato uquba da manzon Allah ya bayyana ga duk wanda ya ƙarya ya jingina ta zuwa gare shi, ya tanadi mazauninsa a gidan wuta. Allah ya tsare mu. Wannan shine nau'i na biyu daga cikin ƙaryarraki da suke wa'inda marasa kyau. Sai nau'i na uku. Nau'i na uku shine alkazibu alan nasi, yin ƙarya ga mutane. Mutum ya shirya ƙarya, ya faɗi magana wacce take ƙarya ya gaya wa mutane. Shi wannan nau'i na uku ya kasu gida-gida. Na farko shine mutum ne wanda zai fito a bayyane ya nuna wa mutane a aikace cewa shi mutumin kirki ne, amma a ɓoye mutumin banza ne, munafuki ne, kafiri ne. Ya nuna wa mutane shi mutumin kirki ne a bayyane, amma a ɓoye saɓanin abun da yake bayyana wa mutane. Wannan shi ma nau'i ne na ƙarya daga cikin ƙarya da mutum yake yi wa mutane. Bayan shi a tunaninsa yana yaudaransu, bai san cewa kuma duk abin da yake ɓoyewa Allah ya sani. A wurin Allah kaga nan ba za mu ce abun nan, a wurin mutane ya zo yana yaudaransu, yana musu ƙarya, yana nuna musu cewa shi fa mutumin kirki ne, alhali kuma a baɗini ba haka ba ne. Wannan wato yana ɓoye kafirci a zuciyarsa. Wannan wa iyazu billah shine ake cewa munafurci, kuma munafurci babba, saboda Allah ya gaya mana siffofinsu a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane wanda su ne munafukai akwai man yaqulu amanna billahi, akwai wanda za su ce wato mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, za su ce sun yi imani da rana ta ƙarshe, ranar tashin alkiyama, wa ma hum bimu'minin, alhali su ba muminai ba ne. A bayyane za su nuna mutane cewa su muminai ne, amma a ɓoye suna ɓoye kafurci. Sai dai wa'annan wato suna faɗa a harshensu har ma su rantse cewa fa su ɗin nan su wato mutanen kirki ne, su ɗin nan su muminai ne, amma a zuciyarsu suna ɓoyewa, suna ɓoye ƙarya. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyata su a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Yace idan munafukai suka zo suka ce mun shaida cewa kai manzo ne na Allah, kaga a nan Sun zo sun rantse, sun ce nashhadu innaka la rasul. Sun rantse cewa, suna rantsewa cewa wallahi mun yadda kai manzo ne na Allah. Akwai wato abubuwa guda uku da suka faɗa ko kuma suke ƙarfafa maganansu da suke yi na rantsuwa ɗin. Abu na farko suka ce nashhadu, sai inna. Kaga nashhadu sun ce suna shaidawa, sa'an nan kuma suka zo suka kawo inna, sa'an nan suka kawo lamu, lamul qasam, la. Wa'annan abubuwa guda uku da suka kawo suna nuna cewa fa su fa suna shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, alhali kuma ƙarya suke yi. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulahu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya san cewa kai manzonsa ne, Allah kuma ya shaida cewa lallai su wa'annan munafukai ƙarya suke yi, lakadhibun, wato su maƙaryata ne. Saboda haka a zahiri suna nuna cewa su mutanen kirki ne, su musulmai ne, amma a ɓoye suna ɓoye kafirci, suna yi wa mutane ƙarya su ce su muminai ne, alhali su ba muminai ba ne. Saboda haka wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu daga cikin ƙarya da mutum zai yi wa mutane shine wato ƙarya da take gudana tsakanin mutane cikin maganganu. Mutum zai ba da labarin wani abu sai ya shigar da ƙarya a ciki, ko kuma ya ƙirƙiri wani labari na ƙarya ya bayar, alhali kuma ƙarya yake, mutane su ɗauka ko da gaske yake yi. Wannan ya gabata mun kawo wato dalilai da suke nuna wato haramcin ƙarya. Daga ciki mun kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato alamomin munafiki guda uku ne: idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Wannan duk wanda ya zamanto idan zai ba da labari zai ƙarya, sannan in yayi alkawari sai ya saba, in aka yadda da shi zai ha'inci, to wannan alama ce da take nuna cewa wannan mutumin munafiki ne. Akwai hadisi da manzo Allah yake cewa lallai ita ƙarya, ya gargaɗe mu bisa ƙarya kai, yace ina gargaɗin ku da yin ƙarya, iyyakum wal kadhib, saboda ita ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa, yana jawo mutum zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana mai yin ƙarya, yana abun nan, yana ƙoƙarin yin ƙarya har a rubuta shi a wurin Allah, Allah ya rubuta shi cewa shi wannan mutumin maƙaryaci ne. Saboda haka idan mutum zai ba da labarin wani abu ya kiyaye, kada ya zamanto in zai yi magana da mutane zai ba su labari, zai faɗi wani abu ya shirya ƙarya ya gaya musu. Wannan shine nau'i na biyu daga cikin nau'uka da suke nuna da nau'ukan ƙarya. Nau'i na uku daga cikin wato ko kashi na uku daga cikin nau'uka na ƙarya da mutum yake yi wa mutane shine mutum ya zo ya faɗi wani labari na ƙarya domin da nufin ya ba da dariya. Ya zo ya faɗi wani labari a ɗauka da gaske ne domin a yi dariya, alhali ƙarya ya yi. Wannan ma akwai hadisi da ya zo yake nuna haramcin yin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul lillazi yuhaddithu bil hadith, yace bone ta tabbata, bone ya tabbata ga wanda zai ba da labari liyudhika bihil qaum, domin ya ba wa mutane dariya. Wailul lahu wa wailul lahu, bone ya tabbata a gare shi, bone ya tabbata a gare shi. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ne ya rawaito shi. Saboda haka idan za ka ba wa mutane labarin wani abu ka kiyaye ya kai dan uwa, kada ka neman domin ka ba wa mutane dariya ka je ka shirya labarin ƙarya, kai kanka ka san cewa ƙarya kake yi, ka zo wai domin ka faɗi wani abu a yi dariya. Wannan yana faru da yawa, za ga mutum ya shirya wani labari ya rubuta shi, musamman yanzu a social media, mutum ya rubuta wani labari kaga a zo ana ta cewa haba haba, amma alhali ƙarya yake domin a yi dariya, a ce kai wannan ka iya joke, ka iya joke. To ka kiyaye, a ranar tashi alkiyama akwai azaba a kanka, Allah ya tsare mu. A nau'i na huɗu ko kashi na huɗu daga cikin ƙarerraki da ake yi wa mutane, akwai ƙarya da mutum zai yi a cikin harka ta kasuwanci. Yana sai da abu, a zo za a saya, Wannan abu akwai abu mai cutarwa a ciki, sai ya ɓoye, ko kuma akwai wani aibi ya ɓoye wannan aibi ɗin, ya ce ai wannan abun mai kyau ne, domin ya sayar ya samu abin duniya. To wannan ma yana daga cikin nau'ukan ƙarya da aka haramta. Akwai hadisi daga Abu Dhar radiyallahu anhu wanda ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: thalathun la yukallimuhumullah, mutum uku Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai yi magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba, yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama, wala yuzakkihim, haka Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma akwai azaba mai raɗaɗi a kansu ranar tashin alkiyama. Wa'annan mutane guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wato ga irin wato sakamakon su ranar tashi alkiyama, Allah ba zai magana da su ba, kuma ba zai kalle su ba, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma akwai azaba mai raɗaɗi a kansu. Sahabbai suka tambaye shi suka ce: manhum ya Rasulallah, waɗanne ne wa'annan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Domin jin su waɗanne ne wa'annan da narkon azaba yake a kansu, sai a biyo mu bayan mun je hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum.